Yanzu tambaya ne gare ku 'yan kallo. Kafin ka kalli bidiyon nan, ka rubuta min amsan ka a comment section. Ina so in ji azancin ku tukunna kafin mu solve question din. Da wanda ya tafi kilomita 10 a awa 8 da wanda ya na kilomita 12 a awa 10, wa fi sauri? A cikin bidiyon mu na yau kuma mun zo ne mu koyi logical video mu na 17. Muna da wani question mai zafi kamar ka barin karanta shi. Aka ce a car travels 10 km in 8 hours. Wai mota ne yake tafiyan kilomita 10 a awa 8. While another car travels 12 km in 10 hours. Wani mota kuma na daban shi kuma yana tafiyan kilomita 12 awa 10. Which car is faster? Wai wani mota ne fi sauri? Wannan simple tambaya ne. Misali, yanzu kai ne da abokinka kuna tsere a mashin. Ko kuma misali abokinka ne ce maka, ai lokacin da dan tafi Gombe a mashin, misali yake faɗa, sai ya ce ai da dan tafi Gombe a mashin ni fa tafiya nake da 10 km in 8 hours. Na lura cewa na yi tafiyan kilomita 10 a awa 8. Abokinka sai faɗa haka. Ya ce ai a zuwa na Gombe na lissafa abin da ya faru kenan. Saboda bayan na share awa 8 ina tafiya, na gano cewa tafiyan kilomita 10 ne. Sai abokinka na biyu shi kuma sai ya ce to shi kuma da zai je Gombe shi ma a wani lokaci na daban ya lura cewa ya yi tafiyan kilomita 12 ne shi kuma a awa 10. To da kai da abokinka nan, da kai da abokinka wa fi sauri? Kai da kai kilomita 10 a awa 8, ko kuma shi da ya yi tafiyan kilomita 12 awa 10? Yanzu tambaya ne gare ku 'yan kallo. Kafin ka kalli bidiyon nan, ka rubuta min amsan ka a comment section. Ina so in ji azancin ku tukunna kafin mu solve question din. Da wanda ya tafiyan kilomita 10 a awa 8 da wanda ya na kilomita 12 a awa 10, wa fi sauri? Idan muna so mu san amsan tambayan nan, physics shi zai amfani. Yan uwa, ku yi haƙuri, na dan kwana biyu ban yi video akan physics class ɗinmu ba, amma na muku alƙawari a next series ɗin videos ɗinmu za mu ɗan ta yin physics nan, kusan ma za mu ɗan bashi hutu ya huta. So yanzu anan muka ce speed equal to distance all over mene? All over time. Wai sauri shine nisan da mutum ya tafi divide by lokacin da ya ci. So yanzu bari mu nemo na Mr. A. Bari mu ce na Mr. A kenan. Distance ɗinsa shine 10 km, sai mu sa 10 km over time, lokaci 8 hours ko? Bari mu sa haka 8 hours. A nan biyu zai shiga cikin nan sau biyar. Da ka iya danna da calculator, 10 divide by 8, biyu zai shiga cikin nan sau huɗu. Nan akwai kilometer, nan akwai hours. Bari yi shi in punching da sauri sauri mu gama. Bayan mun danna calculator kuma, amsar mu shine 1.25 kilometer per hour. Haka da ka sa wannan kilometer saman shi da ka fara rubuta shi anan. Sai per shine over, wannan over ka shine ka yi shi haka, ka karkata shi haka, per kenan. Sai ka sa HR hour ɗin nan. Wannan saurin Mr. A kenan. Bari mu kalla na Mr. B. Bari mu ce speed B. Speed B shi kuma distance me nisan saurin, nisan inda ya yi covering 12 km over mene? Over 10 hours. Shi kuma nan dama na koya muku da lissafi mai point a maths ko? Kawai in kana 10 point zai zo nan wajen. So amsan ka zai zama 1.2 km per hour. So yanzu wanne fi sauri? Wannan ya fi sauri, saboda wannan yana tafiya 1.25 km per hour, yana da ƙarin 25 a nan, kai kuma baka da ƙarin 25. Wannan 25 ne, wannan kuma 20 ne a nan. Wannan 20 ne a nan, akwai wani zero da ba kallon shi a nan. So wannan kuma 25 ne. So wannan ya fi sauri, Mr. A ya fi sauri. Dan uwa, in ka canka daidai, ka rubuta min cewa kai kai guessing daidai. In kuma kai guessing daidai ba, to ka koyi inda ake yanzu. So raba gaddaman ku kawai physics ne zai raba muku. In ka ji daɗin wannan bidiyon, in kun ji daɗi, ku following, ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Code Academy, ku yi following uwa. Muna sa full videos da abubuwa masu amfani da yawa can, kuma mun yi categorizing nasu a playlist ta yadda zai daɗin koya. Mun gode.